A karo na farko a Najeriya, likitoci sun yi aikin sauya ƙashin ƙafar wata mata a asibiti. Kamar yadda kuke gani, yadda tarin likitoci suka tattari kenan tare da gudanar da aikin sauya ƙashin kasangalalin ƙafar wata mata a asibitin Dala da ke a jihar Kano. Inda aikin ake gudanar da shi a wannan rana ta Talata, 6 ga watan 2 na shekarar 2024, wanda likitocin suka tattaru tare da ƙoƙarin gudanar da wannan aiki. Wanda aka bayyana kuma wannan aiki da ake gudanarwa shine karo na farko a duk faɗin Najeriya da aka gudanar da aiki makamancin irin wannan na sauya ƙashin ƙafar mutum a asibiti a faɗin asibitocin Najeriya. Inda kamar yadda kuke gani yake gudana yanzu haka asibitin Dala da ke a jihar Kano. Kazalika tuna al'umma suka fara bayyana farin cikinsu tare da bayyana ra'ayoyinsu mabambanta, inda wasu ke ganin cewar wannan nasara da aka fara samu da likitoci a Najeriya suka fara yunkurin gudanar da ayyuka makamancin irin wannan ka iya daƙile ko kuma rage yunkurin al'umma na fita ƙasashen waje domin neman lafiyarsu. Domin kuwa kafin wannan lokacin a baya, babu wani lokaci da aka taɓa samu likitocin sun gudanar da wannan aiki na sauyin ƙashin ƙafar mutum a Najeriya baki ɗaya, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Sunana Fahad Kabir Maitata.